بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Litinin 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 19 ga watan 4 na miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna cikin wannan sura wadda take da suna Suratul Hujurati, wato sura mai sunan ɗakunan gidan manzan Allah. Wannan sura ta karantar da mu tahzibatu, ta karantar da mu a tahziri, ta karantar da mu ladabi, ta nuna hani, ta nuna mu'amala. Bari dai wannan sura in ma ka kira wata da tsimagiyar kan hanya, ka canka. In ka kirawo wannan sura tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro, fyaɗe babba, ka yi daidai in ka faɗa ka canka, domin ta tattaro abubuwa wanda kowa sai ya ji halinsa tsamo-tsamo a ciki. Amma babban muradi, in ka ji ka gyara halayenka, in na ji in gyara halayena, in mun ji mu gyara halayenmu. Domin kuwa da manya-manyan ta fara, sai na Abubakar da sai na Umaru, akan wannan cewa wani ya ce a sa wani, wani ya ce a sa wani. Sannan ta yi magana akan ɗaga muryarsu a gaban Annabi, Allah ya gaya musu aikinsu zai ɓaci. Haka muka tattauna a ciki. Sannan wannan sura, idan dai har yanzu ba a manta ba, ta nuna mana da Sayyidina Umar ya bi, da Sayyidina Abubakar ya bi abin da aka faɗa, sai Allah kuma ya yabe su. To abin da ake nema dai, kamar yadda muke faɗa kullum, duk lokacin da Alƙur'ani ya ce bari, sai ka bari, to ka zama na Allah, sai Allah ya yabe ka. Kuma surar ta nuna sahabun nan na manzon Allah wanda ya je wani gari aka tura shi kuma bai ƙarasa ba, ya dawo, sai da Allah ya rarrabka akan haka, ya faɗi sunansa. Sannan wannan sura ta zakkarar da sahabban manzon Allah da zahirin hukunci, wa alamu anna fikum rasulallah. To abin in ka shiga ƙarƙashin wato ma'ana haka abin yake, kuma wa alamu anna fikum rasulallah, a duk inda kuke, a duk inda muke. Surar ta nuna mana haka. Sannan surar, kamar yadda makaranta a jiya, saboda zakarar da abin da aka tattauna, yana ƙara shauƙi, yana tunawa ɗalibi ina ya sa gaba, ina za a ɗora. Ta nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya ga yana yin aikin alhairi, to kada ya fankama, kada ya izza, kada ya kuri. Wannan aikin Allah ne ya azuta shi da yi, karkai wata alfahari, falalar ta Allah ce. Sannan wannan sura ta nuna mana waɗanda suka zo suna kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga bayan gida, fito kai mana kaza, fito kai mana kaza. Ta yi rarabka a kansu, ta taɓa su, duk da Allah ya karɓe su, to amma nassin yana nan saboda aladabtar da al'umma su san lamarin manzan Allah. Idan ba a manta ba kuma, hatta jakin sayyidina Rasulullahi sai da maganarsa ta shigo, Ba da nassinsa ƙarara ba, amma dai da abin da ya afku, mun ji abin da ya afku dangane da shugaban munafukai da ya faɗi mummunan magana, Allah ya masa radi. Sannan wannan sura ta nuna mana yan uwantaka ta imani da sulhunta juna idan sun yi rigima a sasanta al'umma. Sannan surar ta haramta yin ba'a, izgilanci ga maza ko mata. Kada maza su yi wa mazan su yi wa ƴan uwansu maza izgilanci, ko mata su yi wa ƴan uwansu mata izgilanci, ko mazan su yi wa matan, ko matan su yi wa mazan. Gaba ɗaya haramun ne izgilanci, wato raini da wulaƙanta mutane, ko don talaucinsu, ko don wato siffarsu, ko don wani abu nasu. Wannan kuma ya afku ne ga waɗanda suka zo wa manzan Allah cewa sai dai faye nesa da sahabban manzan Allah, sai dai nesa da sahabbansa sannan su zo. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Sannan abun ya shiga har cikin gidan sayyidina Rasulullahi a ummahatul mu'minina, sayyida Aisha da sayyida Hafsa, wanda suka yi magana akan ita sayyida Safiya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akai. Duk wannan sura haka ce mana, idan har za a taba sahabbai, a taba wato gidan sayyidina Rasulullahi, to waye kuma kai, waye ni? Santa saboda wannan ayar da za mu dora a kanta ta ɗau bulala, ta yi duka gaba da baya. Wannan aya da za mu tashi a kanta, aya ta 13. Wannan sura, idan ba a manta ba, ta yi hani akan wato tanabuzi, wato jifan mutane da suna wanda ba sa so, munanan sunaye, ko kuma wato mummunan zato. Ita kanta sura ta yi magana akan mugun zato, mummunan zato. Mumini so ake ya kyautata zatansa. Kaga dai ɗabi'a take koyawa a kalaku kenan, kyawawan ɗabi'u da maza Allah ya zo cika sa. Sannan surar ta hana mu bin diddigi da bin kwakwafi na ganin sirrukan mutane don mu tona musu asiri, wato zaman tsurku da sa ido, surar ta hana mu wannan. Kaga ashe kenan tana magana ne da mu'amalar da muke ciki a yau kenan. Alƙur'ani kenan shine wato za ka ji abin mu'jiza tana nan kamar yadda Allah ya alƙawari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ɗin nan haka ji abin a jikinka. To sura ta na ma ka sana ta na mai da mutane. Sannan sura ta tattauna da ta kai ta kawo ta ce tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah. To Allah ya azurta mu da tsoron Allah. Wannan sura ta nuna mana haka. To saboda haka wannan ainihin wato kamar yadda za mu ci gaba da aya ta 13, duk da akwai abin da yake a ƙarshe, magana gori. Sura ta yi magana akan haramcin gori. Kakai mutum wani abu kai masa gori, ka dinga ganin ai kai kai masa kaza, ta haramta haka. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai wannan aya ta 13 ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ana nufin kowa kenan. Ya ku mutane, tunda ka jance ayyuhan nasu ana nufi duk wani mutum ya aje ainihin jin kansa, domin surar za ta nuna maka kai waye. Surar za ta tuna maka kai waye in ka manta, in ka manta daga inda kake, za ta nuna ma ko kai waye. In kana jin kai wane ne, ko ɗan wane ne, ko jikan wane ne, ko wane bai isa ya gaya ma ba, ko kai ka fi suwa ne, to mantawa kai. Shi wanda ya ka zai tuna ma, ya tuna ma zai, ai shi yayi ka, shi ya san ka. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sai da ya ce kowa ma ya saurara, shi yana sane da wanda ya halitta, shi mai tausasawa ne, masani ne. Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Jiya mun fara wannan fassara wannan ainihin aya, lokaci ya cin mana. Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami ya ce wannan aya ta sauka ne lokacin da aka fito Makkata. Da aka fito Makkata, da Allah ya ba manzo Allah nasara a fito Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karere gumaka, ya binne wannan katon gunki babba wanda suke girmamawa sosai. Annabi ya sa aka binne shi a ƙofar masallaci, inda ma an za a wuce sai an take shi, inda ƙarya ta ƙare. Wa qul ja al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Annabi yayi haka saboda masu aikin haji su dinga take shi da digadigansu, kuma shine babban Allah Qurayshawa. Aiko ba Allah sai Allahu mai alif da lallan haƙuri. Shi Hubalu dai wanda Abu Sufyan yake ta alfaharin a yaƙin Uhud, kamar da muka kawo tarafin sa jiya, yana cewa ai wa Hubalu ya girmama Allah, manzo Allah ce ƙarya ne, Allah shine maɗaukaki. Kuma haka saboda a nuna ƙaryar Hubalu ba Allah ba ne, aka binne shi inda za a dinga take shi.
To haka abin yake. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka karere waɗannan gumaka guda 360. Amma shi Hubalu saboda a nuna ƙasƙanci, sau ana so alhazai su dinga take shi da ƙafa. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka da yaƙi, kamar yanda mun karanta a sira a maganar fatahu Makka. Fatahu Makka sai ya zamana an kama wato kafiran nan sun yi tsuru-tsuru wanda suka yi rashin mutunci a lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har ma suna tsammanin kashe su za a yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dube su ya ce, ma zanantum anni fa'ilun bikum, kai me tunaninku, me kuke tunanin zan muku kuwa? Sayyidina Ali ya kyara musu su ce alqurba alqurba ya Rasulullahi, akun karim Ibnu akhin karimin, akun karimun Ibnu akhin karimin, kai dan uwa ne babba kuma dan dan uwa babba. Manzo Allah ya musu afwa, fa abga wala tasriba qala saburu kenan, ya kawar da kai ya ce yau ba gori gare ku. Mai juriyan nan ya gaya musu haka shine sayyidina Rasulullahi. To sun musulunta, to amma musuluncin su na yanzu yanzu ne, za a iya samun wato tunani na abun da aka baro na jahiliya. Lokacin da su waɗannan Qurayshawa suka musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci Bilalu ya hau kan Ka'aba yayi kiran sallah. A wani akwalai a cikin sira, hatta cikin Ka'aban ma da manzo Allah zai shiga ya ce ina Bilalu, sai ya kira Bilalu saboda a nuna mana musulunci babu ruwansa da babbancin launin fata, ba ruwan musulunci da kabilanci, kawai mai la ilaha illallah dan uwanka ne. Almuslimu akul muslimi, kawai musulmi dan uwan musulmi ne, haka musulunci yake. In kaga mutum yana ta'assubanci, kabilanci da wani abu nasa ko jin kansa, to ne shi ya ɗauko kansa yana wahalar da kansa ne, ba ruwan musulunci da wannan. Yawa al'amari ne na jahiliya kamar da karatu ya gabata. Ita sura dama kamar da muka faɗa a gaskiyar magana fyaɗe yaro faɗe babba take. Saboda haka manzo Allah ya kirawo Sayyidina Bilal ya ce ya kiran sallah kawai, gashi baƙar fata, dan a nuna wa Laraba musulunci ba don su da wannan magana, saboda barin kabilanci yana da wahala cikin al'adar dan adam. Eh, yana da wahala. Manzo Allah ya umarci Bilal ya yi kiran sallah. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilalu ya yi kiran sallah, a cikin jama'an nan akwai ragowar jahiliya a tare da su, shine jahiliya. Wato abin da ake kira jahiliya, Shehu Ibrahim haka yake wannan. Muna cikin wannan littafi na tafsiri na Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim, kar a manta muna cikin sifili na 5 shafi na 380. Mai bin mu zai duba addinin da yake. Ba ma mu musu murna, ba ma mu musu barka da kallon mu ba. Muna maraba da ku masu kallon mu akan shafin sadarwa na Shura TV ta Dariƙa Tijaniya ko M Aminu Mai Diwani TV ko dukkan sauran dandalai a wuce wajen. Ta saboda haka Shehul Islami a nan ya ce su waɗannan mutane Ƙurashawa bayan sun musulunta akwai ragowar wanjin jahiliya. Me wanjin jahiliya? Kana ganin kai wane ne, kai ɗan wane. Kenan duk mutumin da yake ganin haka fa shi ma yana da al'ada ta jahiliya. Allah raba mu da ita. Tana da wahalar bari yan uwa. Wannan ayar za ta tattauna da mu kuma za mu ji gara da Allah ya sa tafsirin Shehu Ibrahim ne. Gara da Allah ya sa tafsirin Shehu Ibrahim ne wallahi algawci malam. Domin akwai abubuwan da za a tauna su a tattauna a kansu. Za mu ji abin da zai tattauna. Ba wanda zai wanda fankama da kaza ni ne wani dan wani jikan wani. Shehu Islam ya ce kai annabi ya hana. Duk za mu ji. Shehu Islam ya ce waɗannan Qurayshawa akwai ragowar jahiliya a tare da su, sai suka zama suna cewa tab wannan hankakan baki, kaga akwai reni kenan. Su suna ganin ai farare ne. Har yanzu wasu Larabawa suna irin wannan abu, suna nuna irin wannan bambancin launin fata, saboda abu ne mai wahalar bari. To sai ake dan Alkur'ani ya ce ka bari kawai ka bari. Sai wasu daga cikin suna cewa ai ba abin da Muhammadu ya je samu sai wannan bakin hankaka, bai samu kowa ba wanda zai umarce shi ya kirawo mutane sai wannan hankaka baki. Saboda haka sai wasu suke cewa kai can mu ma mu ina ma mun mutu kafin wannan ranar, wannan bakin cikin ai ya kai bakin ciki, a ce Muhammadu ya rasa wanda zai samu sai bakar fata, sai bakar fata, ina ma mun mutu kafin wannan rana. Musulman cikin su ne wanda suka musulunta suke faɗa haka. To amma Allah zai kunkushe su da wannan aya.
Suke cewa ai wane da wane ma kai sun yi arziki, Allah ya tarfa garin su nono. Wane da wane da suka mutu kafin ganin ranan nan, Allah ya rufa musu asiri. Kaji wai ganin Bilalu, la ilaha illallah, wai da ba su ga Bilalu ba Allah ya rufa musu asiri, sun samu arziki, ba ma su zo irin wannan rana ba. Wannan suna wulakantarwa ne saboda launin fata. Duk Shehul Islami ke gaya mana wannan. Wannan haka ya zo Maragi ya ciro shi a cikin tafsirinsa da sanadi daga Abi Mulaika, yake cewa ranar fatahu Makkata Bilalu ya yi kiran sallah a kan Ka'aba. Saboda haka sai Itabu ɗan Usaid yake cewa, wato Itabu ɗan Usaid ɗan Abil Is yake cewa kai, godiya dai ta tabbata ga Allah, shine alhamdulillah allazi qabida abi, ni na rantse na gode wa Allah da ya karɓi ran babana, hatta la yara hadha al-yawm, da bai ga irin wannan bakar rana ba. Musulman da bai ke faɗa haka saboda ɗazu ɗazu yi musulunta kenan. Yace kai ni na gode wa Allah da ma ya kashe babana daga irin wannan rana ba. Wa qala Harisu bin Hisham, shi ma Harisu dan Hisham yake cewa ma wajada Muhammadu ghayra hadha al-ghurab al-aswad mu'zinan, yanzu Muhammadu bai samu duk wanda zai masa kiran sallah ba in ba wannan bakin hankaka ba. Wai sai na Bilal ne bakin hankaka, la ilaha illallah. Suhailu dan Amr ya ce to ni dai ba abin da zan ce, in Allah ya so canja abu sai ya canja. Wai irin an baro Allah ɗin nan, in dai Allah ya so canja abu kuma haka Allah ya zamu gani. A ce a garin nan irin namu na Makka, garin Larabawa, jajayen fata, amma za a samu baki a haukan ɗakin Allah. Sun manta ɗakin baki ne, ai ɗakin baki ne. Kuma rubutun da ake na Alkur'ani da bakar da ake rubutawa. Haka Shehu Ibrahim ya gaya wani balarabe da yake cewa na ga littattafanka da yawa, amma mu abin da ya sa muke ɗan wannan saboda kai baƙar fata ne. To Shehu bakinsa baya barin ta kwana, sai ya ce baki ba shi da wani amfani. Sai sai ya ce to ɗakin ku sai dai ku yi masa farin fenti. Yanzu Ka'aba tunda aka ne ku yi mata farin fenti, in dai gaskiya ne ba kwa zan baki ba, Ka'aba baƙa ce. Sannan Shehu ya sake tambaya wannan balarabe yake cewa idan mutum akwai fari akwai baki, wannan bakin da cikin ido shi yake gani ba farin ba, wanne ne ya fi amfani? Ya ce baki. Sai ya ce mutum idan yana raye duk lokacin da yake samari da ƙuruciya gashinsa baki wuli yake, ran da duk gashin sai koma fari mutuwa ta barbaɗa masa gishiri. Ya ce wanne ka bazo? Ya ce bakin. Shehu ya dinga lissafa masa baƙaƙe, ya ce da Allah ya ambaci farin ƙarfe da bakin ƙarfe, ya ce bakin ƙarfe shine wa manafi'u linnasi, shine mafi amfani, kuma ya ambaci fararen duwatsu da baƙaƙe, baƙaƙen su ne suka fi amfani. Shau ya dinga lissafa masa, kai bari ka gani ma na ƙarshe ya ce kafar mutum, duk inda kaga kafar mutum akwai baƙar fata a jikin kafar mutum, akwai farar fata. Ina ne baƙin? Sama. Ina ne farin? Inda ake takewa. Sai ce to me yasa ake take fari? Ai kaga tafin kafa ai ƙasa ne fari, amma sama ai baki ne. To kaga baki yana kan fari kenan. Shau ya dinga lissafa masa irin su dige-digen Qur'ani da rubutu. To saboda haka shi Allah da ya halittu kowace da hikima yayi, Allah da hikima yayi irin wannan. Saboda haka wannan wato hadisi shi wato Suhailu dan Amr yace ke cewa to ai ba wani abu kuma dai sai dai mu karɓa da haƙuri, in Allah ya so canja abu kuma shikenan bayan da za a sai haƙuri. Take sai mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah ya ba shi labari, ka ji da wane da wane da wane abin da suka faɗa, tunda daman Allah yana nan wa makon na ga'ibi na haka Allah ya ce. Saboda haka ya ba shi labari, fada'ahum, sai maza Allah ya kira wasu alahu amma qalu. Maza Allah ya ce kai ku ne kuka ce kaza da kaza da kaza, duk ya gaya musu. Faƙarru suka ce i mun faɗa, ai sun san sun faɗa. Fa anzalallahu al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan aya zajaran dan tsoratarwa. Dama ai mun ce ita aya ta kawo zajaru, akwai tsoratarwa, akwai ladabtarwa, akwai koya mu'amala. Sai Allah ya tsoratar dangane da alfahari da dangi. Musulunci ba ruwansa da babanka ko kakanka. Idan babanka mai kyawun kirki ne, abinda za ka yi kai ƙoƙari ka koya. Idan ka koyi kyakkyawan alhairi sai wannan nasaba sai ta ɗore. In ba haka ba Allah ya yanke nasabar annabi Nuhu da ɗansa Kan'ana, an yi haka, ɗan annabi ne. Yawwa, to saboda haka wannan shine yake cewa An tafakuri shine zajaran an tafakuri bil ansabi wat takasur bil amwali, ko cewar ina da dukiya da yawa, wal izdira'i bil fuqara'i, dan kuma da tsoratarwa dangane da talakawa. Wa bayyana, Allah ya bayyana cikin wannan aya cewa kai ku dai sani kawai magana annal fadl bi taqwa, fifiko kawai tsoron Allah ne, fifiko da tsoron Allah ake samun sa, ba da dangi ba, ba da kuɗi ba. Shine wa kulli mulukil ardi namar uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya wa masu mulkin duniya idan su yayi bacci, wannan mulki ne wanda ba da kuɗi ake saya ba. Wannan ya zo a cikin tafsirin Maragi, juz'i na 26, shafi na 143. Haka nan irin wannan kalmar ta zo a cikin tafsirin Bagawi, wato Imam Bagawi kenan, a tafsirinsa sifili na 4, shafi na 217. Haka nan Imam Qurtubi ya kawo shi a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'ani, shafi wato juz'i na 16, shafi na 341. To a tattare dai kamar yadda nake cewa ƴan uwantaka a musulunci da ƙoƙari cikin bin Allah da tsoron Allah shine abin da ake mana nuni kadai, ba alfahari ba, ba ni ne wane dan wane jikan wane ba. Ina ka ga dai Larabawa abin da aka gaya musu kuma aka kwankwashe su. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ku sani, inna khalaqnakum, mu ne muka halice ku. Allah kenan, nunul azama ce ba nunul jam'i bace. Mu muka halice ku min zakarin, daga mazaje, wa unsa, daga namiji da mace, Annabi Adamu da Nana Hawwa'u kenan. Duk wanda zai ma alfahari ni ne wani dan wani, kace ni kuma ni dan Adamu ne, in ka fita daga cikin wannan nasaba sai mu ji. Duk kewaye kewaye da alfaharin da zaka yi za a haɗa a can. Yawwa, shine min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, Adamu wa Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku shu'ub, wato Shehu Tijani bin Usman yana cewa makurdai, wato makurdi da ake can wacce makurdi kamar sarƙaƙƙiya kenan, kamar zaka ji Bahaushe yana cewa dangin Kano ya ɗiya, shine kamar makurdi, wato kamar wurin surkuki. Haka aka halice yan adam, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, shine shu'uban, ai tabaqatin nasabi, matakai na dangantaka. Wa qaba'ila, kuma mu muka sanya ku kabilu daban-daban, kowa ba kabila ne. Hasan shi abin da malam Bahaushe ya ɗauka in ya kai ni ba Bahaushe ba ya ce wannan kabila ne, to kai ma kabila ne. Kai kabila Hausawa ne, wancan kabila Igbo ne, wancan kabila Bayarabe ne, wancan Kora ne, wancan Mada, wancan Angas, wancan Kare Kare, wancan Mandara, wancan Gwaza, wancan Bolawa ko to da makamantan irin wannan. Kai ma kabila ne. Yauwa, kabila ne kai. Shine wa qaba'ila in ji Allah, muka sanya ku kabilu daban-daban. Ita ka yake cewa hiya duna shu'ub, in an ce qaba'il tana ƙasa da shu'ub, sha'ab shine sama, in an yi ƙasa sai a samu qaba'il, wato kabila. Shehul Islam zai mana dalla dalla a nan kenan. Yace abin da ake kira ash-sha'ab, sha'ab shine fal imaratu. Sai an ce ash-sha'ab a mataki na ƙasa shine sai a sa al-imara, mataki na uku shine al-batn, na uku na huɗu al-fakhiz, sannan fasila, wa fasilati allati tu'wi kenan. Matakai guda shida ne, wato fasila kaman yanda ya kawo a nan. Idan misali za a baka misali, in aka ce Huzaima, Bani Huzaima, to su za a iya kiransu a sha'ab kina bani, sai a yi ƙasa sai a samu Bani Kinana. In aka yi ƙasa aka samu Bani Kinana, to su za a iya kiransu kabila. Sannan idan aka zo Quraishu za a iya kiransu Ammara, za a kiransu Ammara. Idan aka zo Bani Qusay, to su baɗin za a kira su. Bani Hashim kuma Fakhizu za a kirawo su. Idan an zo kaman Bani Abbas sai a kira su fasila. Shehul Islam ya kawo lissafe lissafa, ya ce haza misalin, wannan shine misali abin da hikimar da take cikin da Allah ya yi ku maza da mata daga Annabi Adamu da Nana Hawwa, lita'arafu, dan kusan dangantaka ku kawai. Wannan fasara farko kenan. Ko lita'arafu, dan kusan amfanin juna. Wala Allah kai kana raina wane, kar ai kaza. Ai da yawa irin wannan tana afkuwa. Wannan hikimar ta Ubangiji yayi wane da wane kabila kaza a ɓangare kaza, sai ya hore musu arzikin da Allah ya hore musu a ɓangaren su, wani ɓangaren ba su da wannan. Su kuma waɗancan arzikin da Allah ya hore musu su ma a can wani ɓangaren ba su da wannan. Yanzu ala sabil misali, kwanan nan mutanenmu na nan arewa sai suka yi yajin aikin kai abinci yammaci da kai nama. Ai sun jigata misali.
To kuma sai ka duba, to ai su kuma su yan arewa su kuma suna zuwa ɓangaren Lagos da sauran irin wannan, suna yin kasuwanci mai kyau. To wasu suna can. To kaga ashe kenan dan a fahimci amfanin juna ne. Baka isa ka rayu kai kaɗai ba. In dai ka zo duniya baka isa ka rayu kai kaɗai ba. Akwai amfanin wane, akwai amfanin wane. Shine lita'arafu kenan. Wannan shi ma ta'arufi ne dan sanin dangi da silsila, kuma dan sanin amfanin wane, wane ba zai rayu ba sai da wane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da wadata, yana cewa walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Arzikin nan da za a ce Allah ya shimfiɗa shi kowa ya samu, to da duniya ma ta lalace. Kuma yau da za a ce kowa a account ɗinsa yana da naira tiriliyan 1, kowa na duniya, kowa yana da naira tiriliyan a account misali, kowa, to wace za ta yi ma kosai? Ba za ta yi ma ba. Waye zai je ma awon hatsi? Waye zai kwashe ma bola? Waye zai kwashe ma masai? Kayan naira ce ba take bautar da mutane. Hakka ji mutum ya yi sallama akwai bola. Kai dai ka sallami lafiya, mutum kawai kana zaune zai ce akwai bola za a kwashe. Kai ka san sai dai naira ta bautar da shi. To kenan waɗannan abubuwan da Allah ya bambanta su, ya ba wancan da yawa, ya ba wancan kaɗan, wani ya zama mai kyauta, wani ya zama mai rowa, wani ya zama mai kaskantar da kai, wani ya zama mai fankama. Duka su ta'arafu ne da kabila ɗin da kuma canje-canjen da Allah ya muku. In ba haka ba duniya sai ta lalace. Duk abin da ka sani kwadago ne yake kawo shi. Idan ko mai kwadago ya wadata, to ba wanda zai. Yanzu dai kawai ka zo ka ce ka samu mai faskare, ka ce kai mai faskare zo ka faskara min itace, sai ce nawa ka mallaka? Yanda kake da naira tiriliyan ni ma ina da ita, ni ma zo ka yi min faskare. Kai mai nika zo ka yi min nika, kai ma zo ka yi min nika. To shi ke kai noma, kai mai noma ya noma ce, sai a mutu ba wanda zai wani aiki. To hikimar Allah ce ta sa ya rarraba irin waɗannan. Shi duk abin da Allah ya ba akwai hikima, ko me Allah ya akwai hikima a ciki. To shi lita'arafu shine lita'arifa man huwa al-aqrabu fal aqrabu, dan ka san dangantakar ka wane ne na kusa, wane ne na kusa, hatta tasila rahimaka, haka sadar da zumunta faqat. Walakin sai dai la littafakur, ba wai dan alfahari ba, mu ne su wane jikan wane, mu ne kaza, bi uluwin nasabi, dan dangantakar da wato dan daukakar nasaba. Wa innamal fakhru bi taqwa. Shaykhul Islam ya ce ka ga malam, alfahari in za ka yi alfahari sai dai da tsoron Allah. Shi ko wanda ya san Allah ba ma alfahari. Wanda ya san Allah, wa zalika fadlullahi fal abdu ajiz. Wanda ya san Allah ba ma ya alfahari. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a cikin ku a gurin Allah wanda ya fi tsoron Allah kawai shine babba. Za ka yi samun wani kafi shekaru ya fi ka tsoron Allah, ba gurin Allah ya fi ka girma. Inna Allah alimun, Allah masani ne, khabirun, wato ƙwararre a sani. An tambayi Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa alayhi salam, Shaykhul Islam ya kawo magana ana ya ce da aka tambayi Annabi Isa alayhi salam, wasu ne suka zo suna alfahari, ni babana da kakana sun fi naka daraja. A ai kakana da babana sun fi naka daraja, babana da kakana sun fi naka daraja. Sai aka ɗauko musu ala aka kawo Annabi Isa, tunda shine annabin wannan zamanin. Sai aka ce to wai ya nabi Allahi, tsakanin wanda ya ce babansa ya fi baban wancan daraja, to wai waye babban? Annabi Isa mai hikima ne, sai ya ɗebo wasu ƙaiƙayi guda biyu a ƙasa. Ƙaiƙayi, ƙaiƙayi dai da ka sani, ya ɗauko su a ƙasa, ya ce a cikin waɗannan ƙaiƙayin guda biyu waye fi wani, wanne ne ya fi wani? Duk ƙaiƙayi ƙaiƙayi ne kawai. Saboda haka gaba ɗayan ku yayan Annabi Adamu ne, kakku wata alfahari. Haka ya zo a cikin Ruhul Bayani, jizi'i na 9, shafi na 91. Shine abin da aka kawo. Saboda haka sai mun cire wa kanmu fankama da izza da gunuwa ɗin nan. Allah ya saka shi ma Tijani bin Usman. Ya faɗa muna sake faɗar kullun kalmar nan, ya ce la nadda ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Yace kai mu ba ma da'awar ilimi ko mu ƴaƴan wane ne, kawai daidai muke nema kawai. Ya wallazina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Shine inna rabbakum wahidun, shine kullukum min adama, dukkan ku daga Annabi Adamu ne, wa Adamu min turabin, Annabi Adamu ne daga ƙasa yake. Innamal karamu bi taqwa, girma kawai da tsoron Allah ne. Ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama yaqul, Shaykhul Islam wa sa'adatul anam ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana cewa inna rabbakum wahidun, ubangijin ku dai guda ɗaya ne.
Wa inna abakum wahidun, babanku na asali guda ɗaya ne. Ala, ku saurara, la fadala li arabiyyin ala ajamiyyin, babu wani matsayi ga wani balarabe da zai nuna shi ai dan larabawa ne, jikan larabawa ne, shi farar fata ne, ga wani baki, bakin ba shi da manzo Allah ya kore wannan abu. Shine balaraban kuwa, al-arabiyyu ne, al-makkiyu, al-madani, kuma al-quraishi. Ya gaya wa larabawan ya ce ba wani balarabe da zai ce wa bakar fata wai koma baya ne sam. Shi za shawul islam ya kallo ne ya ce wa min hubbihi tabayyadu sudun wa bughduhu bi suwadda aqwamul li'amun min al-bidi wa hadha bihamdillahi tasrifu rabbina law al-hukm wa tasrifu fil hubbi wal bughdi. Yace godiya ta tabbata ga Allah, da ƙaunar annabi fari yake zama baki, da kin annabi ne bakin yake koma a wato da ƙaunar annabi baki yake komawa fari, da kin annabi farin yake komawa baki. Saboda haka idan ka kaunaci manzon Allah komai dilin dilin ɗinka fari tas kake. Yawwa, shine magana ta gaskiya. Yawwa, shine abin da manzon Allah ya faɗa. Yace ba wani matsayi da balarabe zai gaya wani baƙar fata, wala li aswada ala ahmar, wani baƙar fata ba shi da wani alfahari da zai nuna wa wani ja, ko ja ya nuna wa baƙar fata, illa bi taqwa, kawai sai da tsoron Allah. Kaga kwankwasa manzon Allah yake. To ashe yanzu ka karatun nan da muka ce wannan suratul hujurati, daman fyaɗe yaro fyaɗe bai ba ne, ta yi tana duka kuma bata gama ba, bata gama ba. Saboda haka tsoron Allah, khairukum inda Allah ataqakum, inji manzon Allah, fiyayyanku kawai a gurin Allah mai tsoron Allah. Wannan juz'i ne na hudubar manzon Allah, ma'ana wani yanki ne daga lokacin da manzon Allah ya yi huduba a hajjin bankwana, a kwanakin nan na ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, kwanakin nan na bayan babban sallah. Kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin musnadinsa daga Abi Nadra, yake cewa haddasani man sami'a khutbata rasulillahi, wanda ya je ya ji hudubar manzon Allah wanda aka yi wani huduba a gabansa, shi yake gaya mini. Abin da yake gaya min yana cewa a tsakankanin kwanakin nan na yanyane, tashrik ana nufin kwanakin yanyane, wato kwanakin shanya nama ko soya naman nan da ake yi, shi ya kira tashrik. An ɗauko abu ne daga shar, wato rana, saboda su suna shanya nama saboda zafin rana, sai kilishinsa su larabawa, shi sa ake kiran waɗannan kwanaki ayyamu tashriqi. To a irin waɗannan kwanaki faƙala, sai manzon Allah ya tsaya a gaban mutane, wato al-khadibu kenan, sayyidina khadibul umami, shi manzon Allah shine mai huduba a cikin al'umma. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wannan maganar manzon Allah kenan. Yace ala, ku saurara, inna rabbakum wahidun, kar ku wahalar da kanku, babanku guda ɗaya ne kawai. Wa inna abakum wahidun, wato ubangijinku ɗaya ne, babanku guda ɗaya ne. Ala, ku saurara, la fadala li arabiyyin ala ajamiyyin, ba wani matsayi da balarabe ya fi wani ba balarabe ba sam, wala li ajamiyyin ala arabiyyin, kuma baki ma bai fi farin ba. Daman shi bakin ai ba riya, saboda shi yana ganin an riga an wuce shi, sai dai a girmama balarabe saboda manzo Allah ce a girmama balarabe saboda shi manzo Allah balarabe ne. Ahibbul araba ko wa warani uhibbul araba wasaba jumlatan wa alan wa ansara li hubbil muzammili wala siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sunan mubajjali. Manzo Allah ya ce mu so larabawa saboda shi balarabe ne, mu so alqur'ani saboda alqur'ani balarabe ne, kuma magana yan aljanna a cikin aljanna yaran su da larabci za su. Yace mu so larabawa saboda abu uku: shi balarabe ne, alqur'ani balarabe, zancen yan aljanna a cikin aljanna da larabci za a yi. Sai wannan za ta sa in mun ga balarabe sai mu girmama shi saboda jinin annabinmu ne. Jinin annabinmu ne. Amma in balarabe ya ƙi manzon Allah to ba ma son sa. To ai su Abu Jahal, su Asi, su Utubatu dukkan larabawa ne, amma ƴan wuta ne. To saboda haka wato balarabe bai fi baki ba sai da tsoron Allah. Shine dai wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo, yake cewa shin na isar da sako ko? Sahabbai suka ce da manzon Allah ka isar. Manzon Allah ya isar. Yace na isar. Yace na ka, suka ce ka isar. Sai ya ce wannan wace rana ce? Suka ce rana ce ta Arfa. Wannan wani wata ne? Wata ne na harami. Wannan wani gari ne? Gari ne garin harami. Sai maza Allah ya ce to jununku da mutuncinku da dukiyarku duk ya haramta ga junanku. Wannan hadisi dai ya zo a cikin Musnad na Imam Muhammad, Musnad al-Ansari, hadisin nan Wato na darajojin wato hadisin rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah, hadisin 22,391. Sannan sai ya ce alfakharu bittaqwa, alfaharin da za a yi sai dai da tsoron Allah, shi ko sai a lahira. Shi mai tsoron Allah ai baya alfahari, saboda ya san abun ba nasa ba ne. Mutum ba zai yi alfahari da abin da yake ba na abin da ba nasa ba, shine abin da yake faɗa. Yake cewa ar-rasul sallallahu alaihi wasallama ya kul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa da kansa, ya ce ana sayyidu walada adama wala fakhara, ni shi ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya, amma ba na faɗi wannan dan alfahari ba ne. Wannan ana tabbatar da siyada ta manzan Allah ne. Shi manzan Allah shine sayyidu sadati, sayyidul kauni, sayyidul khalqi. In mun zo salati sai muke cewa Allahumma salli ala sayyidina. Wannan siyada din annabi ya tabbatar da ita a wannan hadisi. Kuma wannan hadisi Imam Tirmizi ne ya fitar da shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yarda gare shi. A cikin sunan na Imam Tirmizi a cikin Kitabul Manaqibi, babun nan na falalar manzan Allah, hadisin 3700 da 3548, ya riga ya gabatar a darasi na shida. Amma shi manzan Allah babban alfaharinsa ka kira shi bawan Allah kur. Shi annabi abin da za ka gaya masa babban alfaharinsa bawan Allah, huwal abdu haqqan. Wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asara bi abdi. Shi manzan Allah shine bawan Allah tsantsa, shine wa ma fakharuhu illa al-ubudatu lam yarim siwaha wa zaka al-fakhru fakhrun mukhalladu. Shaykhul Islam ya waki wannan kalma ita ma, ya ce babban alfaharin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama bawan Allah, baya nufin wani haka, amma kwa ya zama bawan Allah dan ai shine alfahari abin dawwamawa, alfahari ne abin dawwamawa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La fakhara li bisiyada, bana alfahari da wannan shugabanci, na fi alfahari inna ma fakhari bil ubudiyya, ni dai babban alfahari na zama bawan Allah. Ibtakhara bi ubudiyatihi lillah, manzon Allah yana jin daɗi yana murna a matsayinsa na bawan Allah. La bi siyadatihi ala waladi adama, ba wai yana alfahari da jagorancinsa na shugaban 'ya'yan Annabi Adamu ba ne. Kuma Adamu wa man ta tauduna liwa'i ko ta liwa'i, tun daga Annabi Adamu har ɗan da za a haifa a ƙarshen ƙarshe a duniya duk suna ƙarƙashin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma shi dai ka kira shi bawan Allah. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ita la taktashil kufra. Kaji abin da yake. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya, har ma Adamu din. Yake cewa wa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama yunadi munadin, za a sa mai kira ya kirawo, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ne zai yi tajalli sai ya kira. Allah zai kira ya ce to kun daɗe kuna maganganu ku halitta, ɗalama takallamtum, kun daɗe kuna cewa komai na baku dama, to yau damar ku ta ƙare. Shine fasarar kalmar, tunda tarjama ake kawowa. Wato Allah ne zai magana da halitta a filin kiyama, ya ce kai halitta ku saurara, kun daɗe kuna ta cewa komai a duniya kowa ya faɗa abin da ya ga dama, wa sakattu, ni kuma na ƙyale ku, to fal yauma, a yau kam taskutuna, kowa shiru zai yi, wa atakallamu, ni zan yi magana. Eh, kowa ya shiru, ni zan yi magana. In ji wa? In ji Allah. Kowa sai ya shiru. Sai ya ce rafa'atum nasabakum, na aje abubuwa guda biyu, akwai ɓangare na akwai ɓangaren ku, amma kun daga naku ɓangaren, wa wada'tum nasabi, ni kun aje na ɓangaren. A duniya kun yi alfahari, wai duk mai alfahari da babansa da kakansa ɗin nan, to Allah sai ya gaya masa wannan, ya ce kun ajiye na wanda nace inna akramakum indallahi ataqakum ɗin nan, sai kuka ƙi daga wannan, sai kuka dinga alfahari babana kakana wane dan wane jikan wane wane da wane. Kaga ai abin da yake cutar da al'umma kenan a yanzu. To sai Allah ya ce to kun ajanawa kun fifita naku, wa zatum nasabi. Fa qultu, na gaya muku cewa inna akramakum indallahi ataqakum, mafi girma a cikin ku mai tsoron Allah. Fa abaitum, sai kuka kememe kuka ki, illa an taqulu, Kawai sai dai ku dinga cewa fulanu bunu fulan ko fulanu bunu fulan. Ba shine abin da ake tabbata ba yanzu. Har ma in wani ya ga alhairinka, wai tambaya yake, wai dan waye? To kai ba ya gaya maka tambayi dan waye, kai dan waye kai? Kai kuma dan waye? A gashi na Shehu Ibrahim ya gaya ma a cikin littafinsa. Allah ne yake faɗar wannan a filin kiyama, wajen dan waye wannan? To kai kuma kai dan waye? In ka ce babanka, to shi kuma dan waye? Shi kuma dan waye? Kara ta biyar a gan ku tsirara kuna bautar tsumburbura wallahi. A to ba abun mamaki ba ne ai. Yawa kawai ka tsaya ka hutar da kanka, ka daina wani binciken. Almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. A ina Shehul Islam ya wannan a cikin Tabsiratul Anam? Dama sunan littafin wayar da mutane kawai. Tuni kanmu ya waye, kaga da kana wahalar da kanka alaga wata mala. Kawai almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Dan adam a inda ka same shi. Yanzu kawai kayan ka ya faɗi, wani ce taimaka mu, zai taimaka ma ya dora maka. To ka ina ka haife ka? Sai ka to ɗauki kayan ka. Inda sai ka tambayan daga inda nake, ɗau kayan ka. To ba za to abin da ake gaya ma kenan. In ka ɗauko abin da yake son zuciya ne, shi yasa muka kalli suran nan, abubuwan da sun taro fyaɗe yaro faɗe babba ne wallahi. Duk wanda ya gayyato wa kansa wahala sai wahala in ya ki komawa kan abin da Allah ya je shi. Kai ta tunani wane ya samu kaza, wai sai kai tunanin dan waye dan waye. Kai malam, a jahilci ka sallama Qur'ani, jahilci kake. Wannan abin jahilci kake da nassin Allah da nassin manzon Allah. Shehul Islam ya ce abin da Allah zai faɗa kenan. Yace fa abaitum illa an taqulu fulanu bin fulan fulan wa fulanu bin fulani, wane dan wane kenan. Fal yawma, Allah ya ce to a yau kun zo hannu, Arfa nasabi, zan daga na ɓangaren, wa abau nasabakum. Wannan abin da kuka ta faɗa aikin banza ne, ba ruwana da shi, ya Allah. Aina rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Ina mazajen da ka saye da sayowa ba sa shagaltar da su akan ambatan Allah, su zo da su nake yi kawai. Wanda suka bi ni danni kawai da su nake yi. Aina rijalun, ina mutanen da tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ina suke? Su zan wa sakamako yau. Wanda ya je ya noke wambada bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda ya zo ya zauna a inuwa kawai, shi dan wane jikan wane ne. In ya ga wani yana aikin alheri, wai tambaya yake dan wa shi ya zauna a inuwa, shi baya yi. Yana cewa fa kulli zi amalin fil khairi muqtabadun wa fi bala'in wa shu'umin kulli zi kasalin, ji mai talimi. Shi wani dan wani wala Allah ya zauna a inuwa baya yi, ko ba so ya ga an yi. In za ka wuce sai ya ruko rigarka, sai ya ce dan hakika ne kai. In ya rasa yadda zai da kai, sai ya ce kai hakikanci kake, wuce shi za ka yi ne. Ya fi so ku zauna kawai. Ko kuma ya ce ai zagin shahannai a sai kakaro masu abubuwa. To shi sa da'awa a irin wannan zamani, idan baka san ta kanta ba sai ka faɗa rami. Kar ka zagi iyayen kowa, kar ka zagi iyayen kowa, ba ruwanka. Ka ci gaba da aiki kawai, ka gano matsala. In dai ka gano matsala, cuta ce aka gano ta kuma aka sami maganinta, to buƙata a sha maganin a warke. Matsalolin mu aiki suke da buƙata a yanzu kawai. Mun fahimci inda abubuwa suke, ballantana yanzu da aka samu wato matallafa, mataimaka na sadarwa, wasu sama'i zatul hubuk yanzu take aiki. Yanzu take aiki kawai. Aiki iyakaci kai dan Allah, kai ikilasi. Kakka aibata wane da wane, a wane ya gaji kaza ya zauna kuma shi ba zai ba. Kuma da zarar za a yi sai dinga tunanin waye dan waye. Yanzu an wuce wannan lokaci, an daina tara mutane yanzu, babu an daina tara kowa, duniya ba ta buɗe. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, wal mu'minuna, mu'minai za su ga aiki. To a yau ma alfasiquna ma yarawna al'amala, fasiki ma yana gani a yanzu. Lokaci ne yayi ba idan bayan aka ce kamata yayi ai kaza, in ma ka isa ka faɗa sai a ce kayi raini. To a yanzu afasihirun haza amantum la tubsirun. Yanzu waɗannan abubuwa sun zama sihiri, ba sihiri ba ne, abu ne wanda yake a aikace. Saboda haka Shehul Islami Allah ya saka masa da alheri, ya wayar da kanmu, ya yanta mu. Shehul Islami Shehu Ibrahim ya yanta mu. Duk maganganunsu a faiba yanci ne, dama sunanta faiba. Shehu Tijjani bin Usman kadimin sa yake cewa faibuhu kada amma hatta nalahu kullul anami. Faiban nan kowa fa ya sha.
Ta game duniya, ta game halitta. Shi ko faibanan nan kaman kogi ne ko kuma wani dam ne ya balle. Idan ka tare shi barna zai ma, ruwa yana amfanarwa, amma in ka tare shi wallahi zai ma barna. In ka tare ruwa wallahi zai ma barna. Har ma ka zo kana cewa ruwa ya gyara. To in ka tare falalar Allah, in ta yi ma barna, kai za ka zo ka koma baya. Allah ya kare mu. Abin da Shehul Islam yake gaya mana kenan, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah zai sakamako ga masu aiki. Fa yu'maru bihim ila aljanna, sai ai umarni da su su tafi aljanna kawai, tunda ai sun ji tsoron Allah. Wannan hadisi ne fa wanda Shehul Islam ya kawo shi nan, hadisi ne wanda Imam al-Hakim, Shehu ma'abocin kitabu wa sunna kenan. Ma'abocin kitabu wa sunna ne. Saboda haka Imam al-Hakim ne ya fitar da wannan hadisi a cikin Mustadrak daga Abi Hurairah, Allah ya kare ya gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyama, Allah magwayi da kuka dai faɗa ranar kiyama, amartukum, na umarce ku, fa bayya'tum ma hito ilaikum, na sai ku tozata abin da ne muku alƙawari, warfatum ansabakum, kawai sai ku koma ma magana gidan dan wani da jikan wani kuke min kawai. La ilaha illallah. Allah ya raba mu da fitina. Ka san abin da ya halakar da Yahudawa, gani suke su Annabi Musa nasu ne, saboda haka babu wani sai su. Hatta da Annabi Isa ya zo sai da suka yi inkari, suka cutar da shi, suka cutar da mahaifiyarsa. Saboda mai? Saboda an fara ba su. To saboda haka wannan abin babbar fitina ce. Allah yake cewa, in ji manzan Allah, kuka daga danginku, fal yawma arfa'u nasabi, to yau ni zan daga nawa ɓangaren, wa zo asabakum, ba ruwana da danginku. Ainal muttaquna, ina ma tsoron Allah, ainal muttaquna, ina ma tsoron Allah, kawai inna akramakum indallahi ataqakum. Wannan Imam al-Hakim ya rawaice shi. Imam al-Hakim ya ce wannan hadisi ne madaukakin hadisi garibi na isnadi, amma yana da hadisi da yake ƙarfafa shi daga Talhatu dan Amr, yake cewa daga Dawu dan Rabah, daga Abi Hurairah, Allah ya kara yadda gare shi, annahu tala qaulallahi azza wa jalla, cewa ya karanci faɗin Allah mabuwaye da ɗaukaka, faɗin nan na inna akramakum indallahi ataqakum, haƙiƙa mafi girman ku a gurin Allah mai tsoron Allah. Faƙala sai ya ce inna Allah ya kula yawmal qiyama, Allah zai faɗa ranar alƙiyama ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni ja'altu nasaban wa ja'altum nasaban, ni na faɗa abin da yake dangantaka da ni a gurin bawa ya zama mai girma. Tsoron Allah shine dangantakar da bawa zai bi kawai ya daraja. Ku kuma sai kuka zo kuka manta kuka ce a'a, in dai an haife ka kawai, in dai an haife ka shikenan kawai ka ci bilis, haka suka ɗauka. To za a yi wannan filin kiyama. Ai wani baiti na cikin wannan tabasar tarana din yana cewa izul udu lam yusmir wa in kana shubatan min al musmirat itadda kunnasu fil hada. In dai fa itace, wato itacen mangoro misali, mangoro ne gashi yana yaya, sai wani itace a cikin jikin mangoron sai ya bushe ya ƙi yin yaya, duk sauran suka yaya, shi ya ƙi yaya. Shehu ya ce a cikin baitin da ya kawo baitin sai ya ce to mutane ba ruwansu da itacen mangoro ne, sare shi za su ƙone shi. In dai tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kada tsoho ba. Ma'ana duk wanda ya ƙi aiki ya zauna kawai, to zai ga masu aiki suna aikinsu. Ya kaci Allah ya ba da ikhlasi alfarmasa ya da wujudi. To abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kenan a wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, sai ya ce faja'altu akramakum ataqakum, na sanya wanda ya ji tsoron Allah shine babba kawai. Wa abaitum, kuka yi kememe, illa an taqulu, sai dai ku dinga cewa fulani bin fulani, wani dan wani, wani dan wani ne, wani dan wani. Wa innil yawma arfa'u nasabi, a yau zan daga ɗaya ɓangaren, wa zau an samu kun jefar da naku ansab da'awa da intisabi kawai. Ainal muttaquna, ainal muttaquna, ya Allah kai ina ma tsoron Allah, ku zo kawai da ku ake harka. Imam al-Hakim ya fitar da wani a cikin Musadara a cikin kitabut tafsiri, babin nan na tafsiri.